Da Maryama, Maryama, wai su
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farkon Masoyiyata a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 8 mun sai ne inda mutumin yana da kuɗi na kin kari. Ɗan kasuwa ne kamar ta. Matarsa ta rasu ne yayin da tana wasa da ‘yarta a ƙofar gida. Shine wani mai mota ya zo ya buge ta. Hakan ya girmar da yarinyan, inda yana iya ƙoƙarinsa ya ga ya tarbiyyantar da ita. Fatima, wadda ita kaɗai ne Alhaji Ibrahim ya mallaka, ya zamana bai yi aure ba domin yana neman mai halin irin na Sa'adat. Abin yana ba shi mamaki ganin yadda tana da ciki kuma bata da aure, sannan kuma duk halinta yana burge shi. Hakan yasa yana takurawa Zulai a duk lokacin da ta zo ɗauka kaya. Har ma Zulai ta fara guje masa a duk lokacin da ta lura cewa yana so ya yi mata magana. Hakan ma Binta ta fara guje masa domin ba ta so ran Sa'adat ya ɓace.
Wai su Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin mata kin.
Bayan da Salim da Almustapha suka tafi shirye-shiryen auren, Mubinat da kawarta suna shirye-shiryen yadda za ta mallaki Salim yadda take so. Yayin da Salim ya yi wa matarsa sallama za su tafi siyar kayan auren Almustapha. Bai ji daɗi ba ganin yadda matarsa ta amsa masa ta fara canja masa lokaci ɗaya. Suna isa Abuja sai suka haɗu da Sanusi, ya karɓe su ya kai su gida suka huta. Salim ya ga yadda Maryam tana kula da Abubakar, abun ya bashi sha'awa. Cikin ƙaramin lokaci ya tuna Sa'adat, da a ce Sa'adat ne na aura da za ta yi min fiye da haka. Bayan da sun huta suka je gidan Alhaji Fahad. Sadiq ya karɓe su, sannan Alhaji ya zo suka gaisa. A Abuja suka shiga jirgi suka tafi sayo kayan. Maryam tana tambayan Abubakar wai dama Mubinat ta auri Salim ne? Eh, ya amsa.
Yi fice Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake. Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take da ba.
Maryam ta miƙe tsaye ta ce, tashi mu shiga ɗaki domin akwai abin da zan faɗa maka. Ba na so kowa ya ji abin da zan faɗa. Suka tashi suka shiga. Mubinat da kawarta suna zaune kayansu suna magana kan yadda Mubinat za ta mallaki Salim. Inda Mubinat tana cewa, ƙawata, na tabbatar mijina zai kashe wannan kuɗin domin yanzu hakan sun tafi sayo kayan aure abokinsa. Abin da za ki yi shine za ki faɗa masa ya dinga taya ki wasu aiki a gida. Ki ce soyayya ce, kar ki ɗauka masa abinci, ya ɗauka da kansa. Duk da haka za ki ce soyayya ce. A hankali, domin ni ma haka na yi wa wannan mijina, a hankali na bisa ya zo ya zammana duk abin da zai yi sai da sani na. Dama idan ya zo daga wurin aiki zan karɓe shi, sannan zan kawo masa abinci ya ci.
Da ba ta da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata. Maryama.
Sannan in umurce shi ya yi wanka, mu yi hira, sannan mu shiga ɗaki ya biya bukatansa a kaina yadda yake so. Idan bai ishe sa ba sai ya sake kara yi. Amma kina da juna biyu yanzu ko? Ta ce a'a. Ba na so in samu juna biyu domin so nake mu more rayuwarmu kamin mu samu ciki. Ƙawata, bari in gaya miki abin da za ki yi shine duk lokacin da zai zo daga wurin aiki sai ki nuna masa cewa baki da lafiya ko kuma kin gaji, ya je ya ɗauka abincinsa da kansa. Sannan za ki ce ya taya ki da wasu abubuwa. Idan kika samu yana yin wannan, sai ki fara nuna masa dukiyanki ne yana juyewa. Ki nuna masa cewa ya yi a hankali da dukiyar kar ya lalace. Idan kika samu yana yin wannan sai ki fara iko da shi. Idan bai bi naki ba akwai damuwa.
Ganta ta bullo.
Da jin kira na amsa.
Haka za ki dinga nuna masa. Idan bai bi umarninki ba, za ki karɓa dukiyanki, sannan na tabbatar miki kamin lokacin ya kashe kuɗinsa. Na gode ƙawata, haka zan yi. Bayan da sun kammala hiransu suka ci abinci sannan suka kwanta.
Maryam da Abubakar bayan da sun shiga ɗaki, Maryam ta zaunar da shi a bakin gado, ta ce, "Shugaban zuciyata, wannan lokaci na ne, me kake so in yi maka domin in faranta maka?" Abubakar ya ce, "Gani ga ke, duk abin da kika yi daidai ne." Maryam ta cire masa kayansa sannan ta ci ado, ta tsaya a gabansa ta ce, "Ya ka ganni, me kake tunani game da ni? Me kake so in yi maka?" Abubakar hankalinsa ya tashi, bai san lokacin da ya mike tsaye ya kama ta ba, ya ce, "Ya matata Maryama, sarauniyar mata, masoyiyata, yau kin kara burge ni sosai." Shi ma ya cire mata kayan sai suka ci gaba da harkansu.
Maryama,
Taho kar kai mini nisa.
Maryama,
Zan ba da raina fansa.
Maryama.
Bana so kai mini nisa.
A lokacin da suka kammala, Sanusi ya zo daga wurin aiki inda ya same su a falo. Maryam ta ce, "Ka je ka ɗauka abincinka a ɗaki." Sanusi ya shiga ya ɗauka ya fara ci yana tunanin maganan Alhaji. "Idan kana son aure, sai ka yi magana mu san yadda za a yi." Abincin bai mai daɗi ba domin shi ma ji yake kamar ya yi auren. Kowane rana haka yake tunani kuma haka yake sha'awa. Muddin ya ga Maryam da Abubakar suna tare suna gudanar da soyayyansu. Bayan da ya taɓa abincin, ya yi wanka, ya kwanta yana tunani. Gaskiya zalunci bai dace ba. Da a ce ban zalunci Salim da Sa'adat ba, ban shiga irin wannan hali ba. Da ina tare da dukiyata kuma da na san na yi aure yanzu, sannan kuma na san rayuwa za ta yi kyau.
Maryama.
A so ka bani rahusa, garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciya ta ka riƙe.
Duba yanzu, ina aiki a ƙarƙashin wani wadda ban taɓa tunanin haka ba, amma sanadiyar banzan abokin da na haɗu da shi ya sa ni hanya mara kyau har na rasa dukiyata. Yana wannan magana hawaye na zuba daga idanuwansa sai ya share. Allah sarki, lokacin da Sa'adat da Salim suna tsananin soyayyarsu, lokacin na yi ƙoƙarin na lalata zamantakewarsu. Idan ya tuna yadda Salim ya auri Mubina ji yake kamar ya kashe kanshi, domin ganin yake ya sa Salim cikin wani rayuwar da bai so ba. Haka nan ma idan ya tuna Sa'adat bata auri Salim ba, ya sa ta cikin wata rayuwar da bata so. Duk wani abin da ya same shi sai ya dangana shi da abin da ya yi wa Salim da Sa'adat. Ya tashi ya yi alwala sannan ya fara yin nafila. Abubakar ya ji shiru Sanusi bai fito ba. Ya karasa ɗakinsa sannan ya same sa yana sallah. Sai ya koma suka ci gaba da hiransu da matarsa.
So yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya.
Bayan da Sanusi ya kammala nafilar ya yi addu'a, sannan ya kwanta ya kira Sa'adat. Lokacin Sa'adat tana cikin mitin da wasu 'yan uwanta 'yan kasuwa, ciki har da Alhaji Ibrahim. Wayarta yana hannun ɗaya daga cikin ma'aikaciyarta. Wayar ya yi ringin. Ma'aikaciyar ta ɗauki wayar. "Hello, Assalamu alaikum," Sanusi ya yi sallama. "Wa min alaikum salam," ta amsa. "Mai waya tana mitin yanzu, idan da wani sako ka sanar da ni zan sanar da ita." Sanusi ya ce, "Ni mai wayar nake so na yi mata magana yanzu." "To shikenan, idan na kammala mitin nan da awa 2 sai ka kira, idan ta amince za ta yi maka magana sai na ba ta wayar." Sanusi abin ya bashi mamaki, ya kase wayar ya fara tunani, wai Sa'adat yanzu mitin za ta shiga har tana da wadda zai riƙe mata waya? Ya sake duba numbar da kyau ya ga numbar ta ce.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi, gwanar iya soyayya.
Sai ya fita tsakiyar gida ya samu mai gadi suna hira. Abubakar kuma ya hango shi suna hira da mai gadin. Abin ya bashi mamaki, yaushe Sanusi ya wuce mu har ya je wurin mai gadi ban sani ba, ya tambayi matarsa. Ta yi dariya ta ce, "Mijina kenan, da alama na iya soyayya kuma na iya kula da kai. Sanusin da kafin ya wuce mu sai da ya gaishe mu har ma ka amsa, ya ce maka zai je ya sha iska." Abubakar ya yi mamaki ya ce mata, "Ban sani ba wallahi."
Ta ce, ba wannan magana za mu yi ba yanzu. Yaushe za mu je wurin mama mu gaishe da ita? Na ji ba mu sake haɗu da mama ba. Yaushe kike so mu je? Kin gama hutun da baba ya bani ya kare. Kamin in fara zuwa wurin aiki ya kamata mu je mu gaishe ta, kusan ita kaɗai ne take zama yanzu. Maryam ta yi shiru ta ce, wallahi idan na tuna da wannan sai hankali na ya tashi. Yanzu me kake gani abun yi?
Maryama ba ta fushi.
Kawai idan na fara zuwa wurin aiki za ki dinga zuwa ki taya ta da aiki da hira har ta samu wadda za ta zauna tare da ita. Maryam ta sumbace shi ta ce, yanzu mu tafi wurin domin na tabbatar tana gida yanzu. Ta ɗaga shi suka shiga wurin wanka. Sanusi da mai gadin suna cikin hiransu lokacin Sa'ada sun kammala mitin. Ma'aikaciyar ta yi mata maganan kan cewa wani ya kira ta. Sai ta duba numbar sai ta ga numbar Sanusi. Ta ce, kira min shi. Sanusi suna cikin hiransu wayar sai ya ringin. Sai ya ɗaga, assalamu alaikum. Wa min alaikum salam, ta amsa. Sa'adat, na kira ɗazu sai aka ce kina mitin. Ta ce, wallahi yanzu muka kammala mitin ɗin. Sannan sai aka sanar da ni cewa ka kira ni, shine na kira ka. Ya ce, gaskiya ne, na yi farin ciki sosai domin yadda na ji kina mitin da alama kina cikin koshin lafiya.
Zinariyar mata.
Dama na kira ki ne in gaishe ki. Ta ce, na gode. Yanzu kana Abuja ne ko kana gida? Ya ce, ina Abuja, wallahi na yi tunani idan na je gida me zan yi, shine na yanke shawara zan zauna na yi aikin kawai. Amma aikin ya gamsar da kai kuwa? Ya ce, to ya zan yi, dole in lallaɓa da wannan aiki domin kusan ni ne mataimakin darekta a kamfanin, shine kawai na zo na. Ta ce, ya yi kyau. Ya Alhaji, da fatan suna nan lafiya? Ya ce, suna nan lafiya. Suna nan lafiya, sai dai Sa'adat ina so ki dinga saka ni cikin addu'a domin so nake in saya a kafana sannan kuma na yi aure. Zan taya ka da addu'a amma sai ka fara yin tanadi wa kanka. Duk abin da ka samu sai ka ajiye shi a banki, kar ka kashe shi a banza, kar ka dinga kashe-kashe tunda na tabbatar kana cin abinci a gidan Alhaji.
Sarauniyar mata Maryama, ganta ta bullo Maryama.
Ran da ka tara kuɗin da kake gani zai ishe ka yin kasuwanci da shi, sai ka dinga yin addu'a ka fara naka. Ya ce, na gode. Allah saka da alheri. Sa'adatu, yanzu haka na zo daga wurin aiki ne, shine na ci abinci na yi wanka na fito muna hira da mai gadin gidan. Ta ce, ya yi kyau. An jima zan kira ka in ji ya kake gudanar da ayyukanka domin yanzu ana jira na in sallami wasu. Ya yi kyau. Allah kara arziki. Ta ce, na gode. Sa'adat ta mayar da wayar. Bayan da Alhaji Ibrahim ya ga ta kammala wayan ya zo ya same ta. Ya ce, Hajiya, na sallami waɗanda suke jiran ki, ki sallame su. Sa'adat ta ce, to na gode. Fatima kuma da gudu ta zo ta sami Sa'adat ta ce, ina so in dinga kasance tare da ke. Sa'adat ta ce, babanki na nan kusa fa, wato ba kya jin daɗin zama da mahaifinki kenan.
Ka zama idan gani na Maryama, a sannu so yake yin girma. Na samu alama gare ka zan yi hidima.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 10.
Ka bani dama in baka so ruwan zama, na baka suna na Maryam.